'Yan uwa, barkanku da zuwa, barkanku da sake saduwa da mu a wani sabon bidiyo na channel ɗin Yusuf T.B. Idan wannan shine farkon ziyartar ku channel ɗinmu, muna roƙo da a danna mana alamar subscribe, kana a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode. A tutorial namu na yau, mun kawo muku ci gaban bidiyon mu na baya ne.
Step namu na gaba shine wannan. Shi ma za mu yi amfani da formula ne na ideal gas, wanda yake cewa PV equals to nRT. Za mu yi both side da NT, both side by NT, both side by NT. NT ya kashe N, N ya kashe NT, ya kashe T. Idan muka da ƙasa, muna da R equals to PV all over NT. Wannan shine formula da za mu yi amfani da shi. Idan muka tashi cire data, za mu duba, za mu ga R, ita za mu nemo molar gas constant. Sannan pressure namu, constant value of pressure is 101325 newton per meter square. Sannan sai volume. Volume namu is 22.4 liter. So yanzu wannan liter ne muna so za mu yi conversion na liter domin mai da shi meter cube. Za mu ce divided by 1000. Idan muka ce 22.4 liter divided by 1000, zai ba mu 0.0224 meter cube. Sannan sai temperature, T equals to 273 per Kelvin. Sannan sai N, number of moles, is equals to 1 mole. So idan muka dawo, za mu amfani da formula namu, R is equals to P namu is 10 pressure 101325 newton per meter square, newton per meter square, then times volume namu is 0.0224 meter cube. Duka idan muka raba su zuwa n namu, muna da 1 mole, times temperature namu, muna da 273 per Kelvin. Idan muka zo step na gaba, muka ce 101325 newton per meter square times 0.0224 meter cube, amsan mu zai mu samu 2269.68 divided by 1 times 273, zai ba mu 273. Idan muka dawo step namu na gaba, R equals to 2269.68 divided by 273, zai ba mu 8.3138. To idan muka tashi approximation, za mu ce R is equals to 8.31, 8.31. So nan 8 za mu yi approximation, mu ɗauki ɗaya mu ƙara kan 3 domin ya zama 4, 8314. To step na gaba shine za mu duba unit namu. A nan muna da newton per meter square, nan kuma muna da meter cube. Idan meter minus meter cube, meter square nan idan shiga cikin meter cube, zai kasance muna da 1 meter. So ga newton namu, muka ɗauko muka sa newton meter. Daga nan mun gama da sama, so ƙasa kuma muna da kelvin a ƙasa, kelvin kamar haka nan kenan. Sannan kuma sai mole, muna da mole. So wannan shine value na, muna da 8.314. A na sama muna da 8.314. Wannan shine values ɗin da muka samu a step namu na gaba.
Idan kuka yi duba da wannan unit ɗin namu, za ku ga mun samu newton per meter, kelvin per mole. So idan muka ce za mu canja unit ɗinmu domin ya koma joule, mu mai da shi misali, mu mai da shi joule, joule per kilo per mole. So abin duba nan gurin shine za mu ga nan mun ɗauko wannan unit ɗin gaba ɗaya nan haka. Unit ɗin namu da muka ɗauko, muna da newton per meter, kelvin, sorry, per mole, kelvin per mole. Idan muka duba muka ce 1 newton, 1 newton, 1 newton wannan guda ɗayan kenan, yana daidai yake da kilogram meter per second square. Wannan
Haka Newton yake. So idan muka tashi, za mu ce mun ɗauki wannan a equation 1, za mu ce mun saka wannan a equation 2. So a nan gurin za mu put in equation 2 into equation 1. Put equation 2 into equation 1, ma'ana wannan equation ɗin zai shiga cikin wannan equation ɗin. So a nan guri idan muka ɗauko me a farko, muna da Newton. So an ce Newton kuma daidai ke da waɗannan abubuwan. Newton, nan za mu buɗe bracket, za mu sa n kamar haka, close bracket. So wannan Newton ɗin daidai ke da duka wannan values. Idan muka ɗauko Newton, za mu saka wannan, za mu saka kilogram, daga nan sai meter, kilogram meter per second square. Mun gama da Newton. Na gaba ba sai M, muka saka kamar haka. Na gaba sai Kelvin, na gaba sai mole kamar haka, na gaba sai mole kamar haka. So da haka yanzu nan shine mun haɗa equation 2 ɗin nan ya shiga cikin equation 1, shine ba mu haka. Therefore, idan muka duba za mu ga Kelvin gashi ya dawo, misali Kelvin kamar haka. Wannan nan muna da mita, nan ma muna da mita, zai ba mu meter square. Sannan sai mai na gaba? Second square, second square, sai mai? Sai Kelvin, Kelvin, sannan kuma sai mole kamar haka. So za mu ɗauki wannan shi kuma a equation 3. To step na gaba za mu ɗauka shine za mu ce 1 joule, 1 joule, open bracket, za mu sa J kamar haka, close bracket, 1 joule. Shi kuma 1 joule is equals to, 1 joule equals to shi kuma kilogram meter square per second square. Wannan za mu ɗauke sa a equation 4. A nan gurin za mu ce za mu saka equation 4 a cikin equation 3, ma'ana put equation 4 into equation 3, ma'ana za mu saka equation 4 a cikin equation 3. Idan muka duba nan gurin shine nan gurin muna da 1 joule. To duk inda muka ga kilogram meter square per second square, za mu cire, sai mu saka joule a wajen. Idan muka duba equation 3, muna da kilogram nan, ga kilogram, muna da meter square nan, muna da meter square nan, muna per second square nan, muna second square. So iya nan wurin gaba ɗaya daidai ke da 1 joule. Iya nan gaba ɗaya daidai ke da 1 joule. To haka za mu iya cire nan gurin, sai mu saka mai joule. So nan step na za mu sa joule kamar haka. Iya nan gurin ya zama joule. Daga na gaba sai mai? Sai kilo, sai kilo. Now sai mai na gaba? Sai mole, sai mole kamar haka. So unit namu haka ya kamata ya zama. Yanzu za mu ɗauko values namu, wannan za mu sa 8 molar gas constant R is equals to 8.314, shine gashi 8.314. Maimakon mu sa newton meter kilo per mole, to za mu cire, za mu saka wannan value na gaba, zai zama joule per kilo per mole. Wannan shine value na molar gas constant na step 2 namu. Duka duka nan muka ƙarshen tutorial namu. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin Yusuf T.B. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode.